'Yan Karota, haƙuri na ya fara ƙarewa. Kuma jama'a, ku yi min afuwa da tun a baya ban fito na magana akan su ba. Najeriyanci na ne ya fito a fili ƙarara ta yadda idan jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan kowa, a yafe min. Amma dama 'yan Karota sun daɗe suna wulaƙanta min direbobin babura, kuma suna ja mana mugun tsaiko wajen kaiwa jama'a kayansu akan lokaci. Muna ta haƙuri. Amma wannan shine matsalar talaka. Shi talaka da ya ga ɗan uwansa talaka a bakin aiki, to ya ringa wulaƙanta shi kenan. To in ba haka ba, me zai sa ɗan Karota ya sa hannu ya banga zaman direba babur ina ba tare da ya masa komai ba, kawai dan bai bashi cin hanci ba? Wannan shine shugaban ku ko? To shikenan. Ba ni kaɗai ba, mutane da yawa suna turo min saƙonni da wasiƙu akan cin zarafi da 'yan Karota suke musu, da wulaƙanci, da kusan shiga cikin haƙƙinsu da tauye masa 'yanci. Ga wannan kamfanin na abokina kuma shi ma kike fama da wannan tsangwama na tashin hankali daga wajen 'yan Karota. Ta kai ta kawo har suna cire mukulli su ƙwace, su saka aljihunsu, su karya masa ATM card, su tursasa masa ba tare da ma yana so ba, a ɗora shi akan babur kamar wani ɗan prison, sannan wa a tafi da shi ofis ɗinsu. Kawai don kun ga talaka ne irin ku. Mu da muka mallaki kamfanonin, muka mallaki baburan, me yasa mu ba za ku yi mana haka ba sai waɗanda muka ɗauka aiki? Waɗannan direbobin fa tun asuba suke fitowa fa domin su samu halal ɗinsu, isha'i su koma gida, kawai don su samu abin da za su ce da iyalansu, su rufa kansu asiri a garin da ku kuke zama, wanda kuma kuke korafin cewa a'a, talauci yayi yawa, a'a, babu aiki, a'a, tattalin arziki yana da matsala. Amma ba ku so su kai na masara gida? Me yasa? Ko kuna gani ba mu da bayanai akan fyaɗen da wasu mutanen ku na Karota suke yi ne? Ko ba ku san muna da bidiyoyin ma'aikatan ku suna amfani da kayan maye ba? Ko ba ku san muna da shaidu da ke nuna yadda kuke cakuɗeɗeniya da matan aure ba? Har kuna wannan ɗinsu. Kun san kuna da irin wannan kashin a duwawunku, shine kuke takurawa talakawa masu neman halal ɗinsu? Idan kun wulaƙanta musu hanyar samun abincinsu, ba wahala, talauci ko ƙarawa al'umma ba? To ina kira ga shugabannin Karota, a cikin nan da awa 48 ku fito ku ba da haƙuri, ku nemi yafiya na duk wanda kuka yaranku suka ciwa mutunci, suka tozarta, suka hana bata wa hanyar samun abinci. In kuma ba haka ba, za mu tafi next level. Jama'a, idan kiɗa ya canza, dole rawa ma ta canza. Wata rawa idan kai aka baka kuɗi, wata kuma kai duka zaka ci. Dambarwar sarauta a Kano ya haska wa maƙiyan Arewa hanya. An gano lagon 'yan Kano. To boda na bakin tulu yana kallon ku, kuma shi ba wani sarki ne ya dame shi ba. Amma rigima ta tashi a Kano, yawwa, hakan zai masa amfani tunda ba wasu ƙuri'u zai samu a Kano ba. Yadda ya tura abokinsa ya je ya mulki Rivers, haka zai ƙara ɗauko wani abokin nasa ya turo ya zo ya mulki Kano, kuma wallahi duk sai kun ɗanɗana kuɗa. Saboda haka ku yi tunani, me ya fi muku amfani? Wane ne a gidan rumfa ko kuma tsaron rayuka ku da yaushe za ku samu na abinci? Saboda haka ga kira na gare masu goyon bayan sarakunan nan guda biyu. Kar ku tsani juna kuma kar ku yi faɗa da juna. Ku haɗu ku gaisa, ku sha ruwa tare, ku yi bikin sallah tare, ku zama aminai, ku mai da komai ba komai ba. Boda na bakin tulu da amininsa mai saye mutane da daloli za su iya biyan 'yan daba kuɗi su zo Kano su tayar muku da tarzoma. Kar ku biye musu. Duk wanda ya nemi tada rigima, ku miƙa shi ga hukuma, duk da cewa za su sa a sake shi. Kar ku ba su dama su saka muku dokar ta ɓaci. Wannan shine sabon makamin su kuma yana da kaifi sosai. Gashi ya yi tasiri a Rivers. Kar ku bari ya yi tasiri a nan. 'Yan majalisunmu sun fi kowa tsanar talaka. Naira miliyan goma goma kawai za a ba su su jefa ƙuri'a su amince a ƙaƙaba wa Kano dokar ta ɓaci. To amma babu wani abu Kanawa, mu amince da sarakuna guda biyu mana, ko kuma su sarakunan duk su haƙura a mai da gidan rumfa gidan tarihi. Ai ba addini ba ne.